Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake gabatarwa. Wannan tafsiri shine zama na 8 ga watan azumin Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu iko aiki da abin da Sheikh zai karantar da mu. Amin.
In ya zama set kawai ka danna like ɗin nan.
Na danna ma.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13, za mu tashi a kan aya ta 27. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine a Sayyidi Munir dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara Sayyidi Bashir dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. ويقول الذين كفروا، har yanzu dai kafiran Makka wato suka ƙalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, duk da ban taɓa samun annabi a nan garin Makka ba, amma muna jin labarin Yahudawa Annabi Musa an ba shi sanda, kafin shi mutanen Sha, mutanen Samudawa, Annabi Salihu an ba shi taguwa, annabawa ana ba su mu'jizozi, Annabi Isa an ba shi tada matattu da warkar da makafi da sauransu. To laula ayatun min rabbi, dai kuma shi ma ba za a saukar masa mu'jiza daga wajen ubangijinsa ba. To shi sharaɗin mu'jiza Idan kafirai suka yi tahaddi ma annabi, suka ce ya bayyana mu'jiza, kafin a ce ya bayyana mu'jiza, Allah ba lallai ya halaka su ba. Amma in suka ce mu'jiza kaɗai suke kira, in ya bayyana za su musulunta a matsayin sharaɗi, to in ba ta bayyana ba su musulunta ba, halaka su Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba shi da tausayi, shi ya san ayyuka in dai mu'jiza ta bayyana ba a karɓa ba. Su ma mutanen Annabi Salihu bayan nan kaji an ce wa aka ruwa fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'dun ghayru maf'ul. Su shi ma Fir'auna da fakazzaba wa asa summa adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la fa akadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To wannan yasa sai su ce, to me yasa shi ma ba za a saukar masa mu'jiza ba? To kuma har yanzu ƙari, inda ana mamaki za a yi mamaki. Ba a taɓa ganin abin mamaki ko da na kowane iriyar mu'jiza, ba a taɓa mu'jizar da take da mamaki gaban mutum ya buɗe ido ya ga mutum kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a gaban sa wani mutum ya ga ayar Allah da yana neman wata aya ta Allah. Wannan mutum ma shi kansa, shi ma inda akwai mu'jiza shi ma sai kira shi mutum. Ka ga annabi da idonka ka ce ƙarin wata aya kake nema cewa Allah gaskiya ne, annabi gaskiya ne, anya ka ga Annabi Muhammadu ba? To wanda ya iya ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a ƙaro masa da mu'jiza, sai da Allah ya ce walau annana nazzalna ilayhim al-malaikata wa kallamahum al-mauta wa hasharna عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. In ba a taɓa abin mamaki kamar mutum ya ga wannan abu a gaban su bai suna kai Muhammadu ba. Bai taɓa ganin abin mamaki kamar zafi na manzon Allah. Har wani mai ban yana cewa wallahi da muka ganka baka ce mana kai manzon Allah ba, to mu ko za mu ce kai manzon ne zuwa wurin Allah. Da baka ce mana Allah ya kuma wanku, to mu ko Allah mu za mu aike ka wurin Allah ka je ka roƙa mana cewa mun yarda da shi, mun yi imani da shi ya karɓi. Saboda ban mamaki, wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul sami'tu inna Allah yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilayhi man anab, yana shiryar da wanda ya ga dama. Allah yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib wa yahdi ilayhi man anab. Wanda bawan da ya dawo wa Allah, munibina ilayhi wattaqu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin, shine man anaba kenan. Waɗanda suka dawo wa Allah wa yi wa ilimi, Allah yakan ya kashi ya sama kowa, wallahu ya ila man salam, amma wa ya fi man yasha ila siratin mustaqim. Sai ya zaɓi wanda ya ga dama ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, su dawo wurin Allah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سوى من أنابا سوى منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. سوى سوني الذين آمنوا، waɗannan waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suke nutsuwa da zikirin Allah. Maratib na makamomin zuciya yakan fara tun daga annafsul lawwama. Zuciya in Allah tun tana ƙasan ƙasa ba ta tashi shiruwa ba, tana annafsul amma wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratu bisu illa ma rahima rabbi. Wannan babu ƙasa da Annafsul ammara ko ta lafi iyakar da ne ammaratu bisu, mai yawan umarni da mugun abu, ba amiratun ba ma, ammaratu ba mai umarni sau ɗaya ba, mai yawan umarni, tana yawan ba da umarni da aikata mugun abu. Ammaratu bisu illa ma rayu. To in Allah ya tashi shiryar da bawa cikin nufus al'amara bisu, a ciki Allah zai karɓi bayan dama yake wa yahdi ilayhi man anaba. To in ya zaɓa cikin zukatan masu umarni da mugun aikin nan, waɗanda ya zaɓa ya juye da shi zuwa gare shi, sai su tashi, sai zuciyar ta tashi daga annafsul amara bisu ta zama annafsul lawwama, zuciya mai yawan zargin kanta da ganin laifin kanta da kanta. To da ta kai wannan matsayi na zargin kai da ganin laifin kai da ganin kusuri da ƙarancin kai, duk abin da ke daidai sai ka ga ya gaza, abin da kai na laifi ka ɗauki girmansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa misalin mumini da kafiri, mumini ɗan ƙaramin laifi zai faru da shi sai ya ga laifi kamar dutsen Uhudu, kamar zai rufe fuskarsa, ba girman laifin da ke gani da wani. Shi kuma kafiri laifin gagarin amma sai da shi mutum kamar guda ne ko da shida. To idan zuciya ta ga ta zama annafsin lawwa, mai yawan ganin laifin kai, kullum ka ga ce kai ni kenan, ni kenan, jiya ma na ce wa Allah na tuba ba zan ƙara ba, yau ma gashi na ƙara, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ne na tuba, na tuba, ba sai ya gani da ba sai ya zaɓi da Allah ne. Ni kenan kullum, kullum kenan ni ba zan yi abu mai kyau ba, ni kenan kullum ba zan gyara ba, ba shi wani laifin kan. To Allah ya jiyo da shi. In bai so haka ba, ko ya ma laifukan da zai ya buɗe mana sauran ayyuka duka, sai ba za ka gana ka ba, sai dai da sauran. Duk yadda ka zo gana ka ba za ka gani ba. To amma in yana son ka sai shi dan da da manyan laifuka, duk laifi da ma shi laifi lura da ba ma laifi. An gane ganin lura da wanda aka yi laifi babu laifi shi ne Allah. Allah aka yi laifi to domin ƙanƙanta da girman Allah za a duba girman laifi domin ƙanƙanta ba ƙarami. To idan bawa ya ga girman Allah a zuci, ya zama kullum ganin laifin kansa yake, kullum zargin kansa yake, to zuciyar ta ɗau saiti har ta kai Allah ya rantsa ita. Kun taɓa tambayar kanku me yasa Allah bai rantsa da annafsul mutmainna ko annafsul zakiya ba, ko annafsul radiya ba, ko annafsul mardiya ba, sai annafsul lawwama? Saboda waɗannan har sun hauro ne Allah ba zai rantse da su ba, zai rantse da su ne dan daga ran da ta kai ta fara ganin laifin, girman laifinta ya dame ta, to ta ɗau hanya sai ki saurin kiyawa. Shi ta Allah yake la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Bai ce la uqsimu bin nafsil mutma'inna ba, ko zakiya ko radiya ba, ko wardiya ko zakiya, a'a, nafsul lawwama. Dan daga ran da ya kai sai ki riska imanin Allah, to daga nan sauran cizawa mai gyara ya ɗau. Saboda duk yadda rai ke tsarki ma ba ta rabuwa da launin nafsi, ba ta rabuwa da ganin laifin kai. Duk yadda ka wani a ce babban wali ko kuɗi gausi, to in ya keɓe da kansa ba ya rabuwa da ganin laifin kansa da kansa har yadda ya ma ƙarfi. To shi yasa Allah yake rantsuwa da wannan, da shi ake farawa, da shi ake gaba. Shi a nafsin da ana ganin da shi ne zaka ji annaba da kan suna ce Allah ya yi ba. Annabi ya ce kana dubu ba hamsin yana yi wa Allah. Neman ƙarin bayani kare inna rabbi Ya ce menene Annabi Nuhu alaihi salam ya ce? Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Kai iyaka in ni da kai muka faɗi wannan gaba Allah, wallahi da za ka kuma. Amma Annabi Nuhu da ya faɗa sai da ya tuba. Yanzu kuma ni faɗin da ne a kowane harfi ko malaka goma tunda Qur'ani da ke. Amma shi faɗan wannan magana da Allah ya ce innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salihin fala yas'alni ma laysa laka bihi inni a'udhu an takuna min al-jahilin. Sai gashi na ta magiya, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li wa illa taghfir wa tarham akun min al-khasirin. A hakan ma Allah ina neman tsari gare ka in ƙara tambayan ka abin da ban sani. Dama abin da ban sani za ka tambaya, ya abin da ban sani shi za ka tambaya. Ina neman tsari in ƙara tambayar ka daga in ƙara tambayar ka abin da ban sani ba. A yanzu ma Allah in ba ka gafarta mun ka bar ba na yi asara na ta har wannan shekaru 50,000 na hidima. To kaga girman Allah ke. To da annafsul lawwama ya ɗauke ta zargin kanta, ana ji ta yi ta zargin kanta da laifi, sai ta koma zikiri, ta yi ta zikiri, ta yi ta zikiri, sai ta zama cikin alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗannan mu'minai man anaba, su waye man anaba? Su ne waɗanda suka imani, waɗanda zuciyarsu ke natsuwa da zikirin Allah. Tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Daman daga yana mutu ba a zikiri zikiri har zuciyar ta nutsu. In yi zikiri ta nutsu ta zama annafsul mutma'inna, sai ya ji Allah na kiransa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke rai tsantsiya wanda ta natsu da zikirin Allah, saboda shi zikirin Allah shine kullum ƙofa, da shi ake farawa, da shi ake gaba, da shi ake shiga musulunci, da shi ake isa ƙwaloli. Ba a wadata da barin zikiri har ranar fita daga duniya, har ran da rai zai halin sa za a mutu, da zikirin ake so a cika. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin yadda zikiri ke raka bawa daga maratib tun daga farkon farawa har zuwa kabari. A hadisin kursi na sayyidina Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, wanda Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu in zakarani faman zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa in atani yamshi ataytuhu harwalatan ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن عز نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره ساعته. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ni ina neman da bawa na tsinci komai a duk yake ganin ko daidai ko ba daidai ba da muka ambaci Allah. Shi Allah a kowane na ajiye in ka yi kwaɗo a kotu da zakwa, in ka yi kwaɗo a cikin zakwa, in ka yi kwaɗo da shi a banki zakwa ga Allah ba da muhalli. Duk inda ka zo kwaɗo da Allah, ma'ana tajalliyatu na Allah, duk tajallin da kake so ya faru da kai, to tabbas wanda kake inda ka wuce Allah a nan za ka samu haka. Wa ana ma'ahu in zakarani, ina tare da shi in ya ambace ni. Ana jalisu man zakarani.
Wa man zakarani fi nafsihi, in bawa na ya ambace shi kadai, zakartu fi nafsi, ni ma zan ambace shi daga ni sai ni. Wa man zakarani fi mala'in, in ya ambace ni cikin taro, zakartu fi mala'in khairun minhu, in ya ambace ni cikin jama'a, zan ambace shi cikin jama'a mala'iku da cikin jama'a mutane. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawa ya matso kusa da ni ɗani guda, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni ko zan matso da shi wato gwargwadon sabon hannu guda, kamu guda. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya matso da kusa da ni zira'i guda, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan matso da shi gwargwadon tsawon mutum, wato gaba guda. Wa in atani yamshi, in bawa ya zo yana tafe, ataitu har wa latan, zan zo masa a guje. A nan wato abin da ake nufi a nan, in bawa man ja'a bil hasanati, kaga ɗani guda ko falahu ashru amsalha, kaga zira'i. In bawa ya aikata aiki guda mai kyau, Allah zai ba shi lada 10. Kaga ya matso ɗani guda, Allah ya matso nawa? Zira'i guda 10 ko? Idan ya 10 kuma ba zira'i guda ko, Allah zai masa 100, kaga Allah ne zai kawo mutum. Idan ya yi 100 kuma ba zai samu ninki 1000. Don me? Kaga ya zo yana tafe, an zo masa a guje. Duk wannan ba wani nufin wai physical ba ne, a'a, metaphorical sense ne, wato ma'ani ne waɗanda ake nufi na matsowa ta ɓangaren kusaci da Allah. A wata ruwa yana bayani ya taƙarrubi ne, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Bawa na bai taɓa matsowa kusa da ni da wani abu da na fi so kamar shari'a. Wannan kuma Allah ban gayyaci nafila ba ga wanda bai cika farilla ba. Duk wanda ya zo nafila bai cika farilla, ban gayyace shi bai zama sa. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. In ya cika farilla ne, sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khair hatta uhibba. Bawa ba zai gushe ne ba yana matsowa kusa da ni da nafila da alkhairi har in so shi. Me ne sakamakon soyayyar Allah? Kai za a barki ya ba shi mulki, ya ba shi kuɗi, ya ba shi kwanciyar hankali, ya ba shi daɗi abin da ga abin da ke ba shi. Bai za a barki kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in gaje jinsa daga yanzu ba da jinsa zai yi da ji na zai. Wa basarahu alladhi yubsir bihi, gaje ganinsa ba zai ƙara ganin da nasu ganin ba, ganin da ganin mutane. Amma Allah fa innahu yanzuru bi nurillah, ita mun ya san mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, na gaje ganin. Sannan wa yadahu allati yabtashu biha, Allah ya sani gaje hannunsa ba zai ƙara danka ba sai danka irin na Allah. Wa rijlahu allati yamshi biha, na gaje tafiyarsa ba zai ƙara tafiya irin ta mutane sai tafiya irin ta yau. Allah baya tafiya, amma zai ɗaga martaban bawa ne ya kai shi wani maƙami fiye da sauran bayi da yake. Allah ce in yi wannan makamin, wala in sa'alani la udiyanna, wallahi in ya bai ko ne yake ba shi. A ne ko take cikin mutum sai a ce ai wali ne, yana da ismul azam, yana da yankan wuka, yana faɗi Allah ke karɓa. Ba ba ne ba ma kana hadisin mutara ba hadisin da ce ba ne. Annabi ya tabbatar da wannan hadisi, wala in sa'alani la udiyanna. Duk da sunan Allah masu girma ne, amma shi ne in ya zo kiran kowane suna to sunan ya zama suna, saboda wala in sa'alani la udiyanna, Allah ya rantse da zaki ce wallahi ni tambaye la udiyanna, ga nunu tabi al-mushaddada da rantsuwa, wallahi sai na bashi. Wala in sa'alani, in ni ne sai da yake kuma wallahi la uizanna, wallahi sai na tsare shi. Saboda Allah yana so ya nuna bawan nan ya kai wani makami na wilaya.
Yadda in ya nema sai Allah ya yi, sai Allah ya tsare. Ana ji sai yake to ba ma abin da za na ɗaga ƙafa shi ne mutuwa. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To amma kan wannan bawan wallahi in mutu su ta biyu ne ga ɗan ɗaga. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an ajli nafsi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu salatu. Duk wata rai ajal ta ne ana ta kan daga kafa ko na minti ɗaya ko na awa ɗaya. Amma wannan bawan saboda soyayya da ya samu wurin Allah, Allah ke bayan taɓa fahimta wannan in zan yi wannan. Amma wannan bawan in zan ɗaukar ransa wallahi nake yi kai kawo, ni ina son ɗaukar ransa shi ne son mutuwa, ni ba ban son ɓata masa rai, kuma lokaci ya yi. Kaga kai kawo ba sifar Allah ba, amma na ke sifar ta mana soyayya da yake wa bawa. Taraddudi an ajli nafsi abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu sa'ata. Ni ba son bata masa. To sai an ɗan tabbata masa ya ga aljanna ya ji da tuna masa manzon Allah na nan ya tuna masa bayan Allah ne ya sun gaba da sai shauki. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa. Abu Hurairah ya nuna wannan ran da zai rasu a Madina ita ta shekara 59. Marwan ne yana gurin da shi ya ƙarshe da shi wajen Madina. Ya sami da zai zai rasu yana zafi biyu. Ya daga mai ce Allahumma inni uhibbu liqa'a wa uhibbu liqa'a. Allah ina so mu sadu, kai ma ka so mu sadu mana. Shi kenan sai da yi. Kaga sai fa da yazo ya ce to yanzu Allah ina so mu sadu, Allah ya ce ba sadu sai da to wannan shine imani wa tabbatin da qulubuhum zikrillah. Zuciya ta nutsu da zikirin Allah, sai kuma Allah na kan ya ayyatuha an-nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki, koma wa ubangijinki radiyatan. Yanzu ta samu ta haƙi, ta tashi daga annafsu mutma'inna ta zama annafsu radiya. Rai ba ta yarda da duk abin da Allah ya mata. Allah ya yarda wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfus wal-thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Tun wannan ran tana haƙuri da hukuncin Allah har ya tashi daga haƙuri, har ya zama abin ba ya mata daidai ba da yawa Allah ba, ita ma ya mata. Tun daga wurin Allah ita ma ta yau. Malaikin Shaykhul Islam wasu adadu da na Sheikh Ibrahim Yusuf radiyallahu anhu yana faɗi idan kanat al-aqdaru min malik al-mulki nasiya li ma yusirru wa la wa ma yuki ma yusirru wa ma yuki. Yace in dai kaddara daga wurin Allah mamallakin ta da yake, to Allah ni kan abin da zai sa farin ciki da wanda zai sa kuka duk na yarda. To kaga an-nafsur rabiya. Amma ta an taɓa samu tun zamanin ta da wata baiwar Allah sai na Rabi'atul Adawiyya daga Banu Abdi dangin da zamani kenan, tana cewa wato tana cewa uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul izaka. Tace Allah ina son ka so ni biyu, so na cewa kai ne mai tsoron dukkan alkhairi, kai ne a wurin so ka cancanta a soyayya wanda duk musulmi ma na. Akwai kuma son zuciya yadda ɗan giya ke son ƙwallon giya, wallahi haka kake a zuciya. Kaga ɗan giya ba yana son giya ba ne dan Allah ya ba da lada ko dan lada yake ko dan riya. Ai baka taɓa yin ikhlasi ma na aikin kamar ɗan giya don ko da ya ka ɗaure shi a cikin ba wai da ba su yi Allah shaida ne yana so a yi ne ba, soyayya ce ba wai da ba ko ne ba ne ba dan giya ko dan wuri ai ba riya aikin su ko soyayya ce ta zuciya da ba suna idan a biya ba ne, ba suna ba ina yaba aikin su ba ne a ce, amma ba riya aikin ba suna yi don wani soyayya ce soyayya to sai za ka ce uhibbuka hubbaini hubbul hawa, son zuciyar ma Allah ni kai nake so.
A banni da zuciya na ina son zuciyar Allah, ni kai nake so. Wa hubbun li annaka ahadun zat. To wannan wato a shi ne irin wannan yarda makamin na zo, wato ya zama duk abin da Allah ya ji yake kamar da shawarinsa akan abin. To wannan in ya kai wannan makami, to shi ke kuma ya zama wato Allah sai ya zama shi ma sai Allah ya yarda da shi, saboda aljaza'u min jinsil amal, ya yarda da Allah sai Allah ya yarda da shi. In ya yarda da Allah sai Allah ya yarda da shi, sai ya zama mardiya, nafsul mardiya. Da shi ke neman mai Allah ke so ya aikata don ya samu yarda Allah. Yanzu kuma Allah ke firgita da yake so shi ma ya masa. Ana gane maganar shi yasa yake wa maka rubutu an ce an fa'ilu taraddudi al aqwam si abdi al mu'min yaqra al mauta wa ana kan sa'ata. Har in zan san mutu Allah kamar kare dauran, saboda yadda da aljaza'u min jinsil amal, shi yana neman yarda Allah, ya yi duk abubuwan da ransa bai so ya aikata don ya samu yarda Allah. Yanzu kuma Allah yana bibiyan mai ran yake so ya masa, shi kuma yana tawazu, yana nero Allah na gari, yana cewa Allah duk da haka dai ni na ɗauke ka, lakin da ni ittakastu wakila da ni ta'adduban maktara ne kabila. To wannan kenan an-nafsul mutma'inna wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu haqiqa da zikirin Allah ne zukata suke nutsuwa. Wannan yasa kaga bayin Allah waɗanda suka cika farillai, wa ma taqarrabu ya ce wa ma taqarrabu li abdi bi shay'in ahabbu ilayya wa tarku alai, wanda suka cika farillai sai su bi bayin Allah su lakana musu askarai na gyaran zuciya. Misali, mu yan Tijjaniya muka karɓi aure ɗan wurin wani shi Tijjani, abokan ɗan uwan mu ɗan Kadiriya suka ba shi Abu Gari Jelani saboda zikiri ne, waɗansu da wajen Abu Hassan Ali Shazali da sauransu saboda gyaran zuciya. Waɗannan sai suka zama su ne imaman zikiri, masu tarbiyyar bayan Allah, masu gyara musu da in zikiri bai gyara zuciya ba da ma zai gyara ta? Babu, babu. Shi da kaga musulunta ko sauke Qur'ani kai ba za a karɓa ba, zikirin nan shi za a karɓa ne. A maqamul iman shi ne sai annabi bi shahada ta dole ne la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wadansu an ce zikiri suka ce wai wai tuna Allah a zuci. To wanda kila Allah ya san za su mana wannan fassara ba daidai ba, sai Allah ya kama sai ce yadhkuru ismallahi. Ana ganewa wa man azlamu mimman mana masajid la an yuzkara fiha ismuhu, ana tuna suna da zuci sai da baki, la ilaha illallah sai da baki ne. Kaga tun da aka ce fi buyutin azina Allah an tufa wa yuzkara fiha ismuhu, ba wai tuna a zuci ba, sunan Allah Allah ke so a kira. Sannan a maqamul iman al-ilmu la ilaha illallah ilmu tauhid. A maqamul insan al-jarayan bi muttaka la ilaha illallah. Idan dukkan yanayin motsinka da kawai ya gama sallama wa Allah a matsayin la ilaha illallah, ba wani Allah sai shi. Ala bi zikrillah tatma'innul wallazina amanu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الذين آمنوا حقيقة سواء وهدي إليه الأنابة munibi da nan su ne har yanzu allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki. Allah salafi duba lahum aljanna mai daɗi ta tabbata gare su. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani balarabe ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam menene tuba? Yace shajaratun fil janna yasiru rakibu tahta zillaha limuddati mi'ati am aw kama qala inna hadha ma'ana. Yace A tuba wata bishiya ce a aljanna, mahayi zai yi sukuwa, zai yi tafiya a ƙarƙashin ta shekara 100 bai taka inuwar ta ba saboda yawan ni'ima. A gaba zai biya mana kulluha da'imun wa zilluha tilka ubbal ladina taqaw. Tuba aljanna mai daɗi ta tabbata da wasu ma'a da kyakkyawan makoma. Kaga ba su zama waɗancan waɗanda suka zama su uddaru ba, wannan husnu ma'a.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. كذلك أرسلناك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, kamar yadda muka aiki waɗanda suka gabace ka na manzanni, haka kai ma muka aike ka fi ummatin, cikin wata al'umma, su ne mutanen Makka, daga nan kuma har alƙiyama ta tsaya al'ummar da ce. Har kalan min qabliha umamun, kafin ita al'ummatai da yawa sun yi zamanin su sun wuce, su ma an tura musu nasu manzanni. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa rasulun akan min qabli rusul aw in ma ta wuce ne kalatu wala aqalu. Har kalan min qabliha umamun litatluwa alaihim allazi awhayna ilayka, saboda ka biya musu wannan alqur'ani da muka maka wahayi, wa hum yakfuruna birrahman, maimakon su karɓi wannan sako naka sai suna cewa Muhammadu na kira zuwa ga kaɗai da Allah, yana cewa Allahnsa ɗaya ne, amma kwanan nan mun ji ya ƙaro na biyu, yana cewa Allah Allah, yana cewa Ar-Rahman Ar-Rahman. Ya nuna kenan ashe Allah sa biyu shi ba ɗaya ba, tun daga Allah ga kuma Ar-Rahman. Mu ba mu san wani Rahman ba sai Rahman da namu. Wai akwai wani musulmin kazzab na ƙayyaci mai da'awar cewa sunansa Rahman a Yamama. To wai shi sai suka ce su ba san wani Rahman ba sai wannan suna, sun yarda da Allah amma ba su yarda da Ar-Rahman ba. To tun da ba su yarda da Ar-Rahman ba, ka ga musu huwa rabbi. Ar-Rahman da ba su yarda da shi ba shi ne. Kaga babu compromise ba ɗaga kafa ya kuma su yarda da Ar-Rahman to a kan ba a kuma suna Allah a cikin ne. A'a, Ar-Rahman da ba su yarda ba huwa rabbi. La ilaha illallah, shi ne Ubangiji ya ko ba wani Allah sai shi, shi ne Allah, shi ne Ar-Rahman. Ayyan ma ta farau asma'ul husna, sunayensa masu kyau, lillahi asma'ul husna fatuhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi. Sunayensa inna lillahi ta'ala 99 isman man ahsaha dakhala al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah yana da sunaye a 101 wanda duk ya haddace su zai shiga aljanna. To kaga wannan sunayen Allah ne Ar-Rahman da ba sa so a kira sunan ba a garin maka wanda kira su dubi Rahmani qalu wa Rahman. In an ce ku zo ku sujada Ar-Rahman, to mun ji dai Allah, amma waye ne ne Rahman kuma? Wa hum bi zikri Rahman hum kafirun. Sun kafirce an bai sunan Ar-Rahman kuma. To shi ne ake ce Allah ya gaya mu huwa rabbi Ar-Rahman da ni ko shi ne Ubangiji na. La ilaha illa hu, kuma shi kaɗai ne Allah, shi ne Allah, shi ne Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa Ar-Rahman Ar-Rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Subhanallah amma yushriku huwa Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Da haka shi ne sunayen duka, ba wani Ubangiji sai shi. Alaihi tawakkaltu, a kansa na dogara, wa ilaihi matab. Kuma wato duk mai tuba, duk mai koma wurin Allah, Wurinsa zai koma mai wannan suna Ar-Rahman, kuma shi ne Allah, shi ne mai sauran suna.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال, wato walau anna alqur'ana, walau anna qur'ani, wannan alqur'ani da akwai wani qur'anin da tunda Abu Jahl ne dalilin sa ko wannan aya, Abu Jahl wato Ibn Hisham da Abdullahi Abi Umayyah al-Makhzumi suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammadu, tunda ka ce kai annabi ne, ai mun san kenan ya nuna kana da girma wurin Allah. To in ko kana da girma wurin sa, garin nan ya matse mana da duwatsu, garin Makka ba wurin noma, ba wurin sakewa, gari sai dai mu fito da tsakon garin duwatsu mu haɗe da juna, haka ne cikin sunku cikin dutse. Me zai hana Ubangiji ka roƙe shi tafiyar mana da duwatsu ne? Kuma sannan a ko kuma a'a ya daƙa mana hanyoyin ruwa da za mu yi noma, da za mu yi wannan, ko kuma a'a ai mun ji ma mun in duwatsu ne ba mun ji Annabi Dawudu an horar masa duwatsu ba, ya ji bani an widi ma'ahu wa tsayi wa alanna lahu hadida ba, har baƙin ƙarfe an ba shi sarrafawa. Me zai hana ai in dai Dawudu annabi ne, kai annabi ne, kai ma a horar maka duwatsun garin nan na kawai ka ɗaga su su ba mu wuri. Aw quddi bihi al-ardi aw siyatu al-ardi aw quddi bihi al-ardi, ko kuma mun ji ɗansa Sulaiman ya dawo, an ce iska ta kan ɗauke shi daga garin Sham har zuwa Kabul, tafiyar shekaru, amma cikin yini, cikin wata ɗaya zai je ya dawo Kabul can wajen Afghanistan wurin India, ya je ya dawo cikin abin guduwa shaharun wa rawahuwa shahar. A duk safiya ɗaya zai yi tafiyar wata guda, a yammaci ɗaya zai yi dawowar wata guda, tafiyar wata biyu yake tsakanin safe da yamma. Me zai hana in kai annabi ne, mu ma kullu abdul ardi, wannan Qur'ani naka a yi amfani da shi mu ma a naɗe mana ƙasa mu yi ruwa shan kasuwancin mu, mu dawo nan Makka cikin safiya ɗaya da yammaci ɗaya. Me zai hana a mana haka? To da suka faɗi haka, shi Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi shi daga ba Allah ya rubuta masa musulunci bayan ba Madina, dan dan uwan sai da Ummu Salama ce Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumi, ubar su ɗaya da ita. To sai ya da aka yi musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan uwan baban sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin da ya suka yi musulunta shi da Abu Jahl suka wannan tambaya, sai wannan aya ta sauka, sai Allah yake ba su amsa. To in ban da ma da annabi a kusa, ko kun isa ku magana Allah ya ba ku amsa? Ni na san da inda Allah ke magana da Allah ya ba a maka ba. Da Allah ko ne taɓa gani har nasi magana Allah ya ba su amsa, wahayi ya sauka ba a gaban manzon Allah. Annabi su kai magana sai Allah ya sauka da wahayi ya ba da amsa. Shi ne Allah ke ba su amsa, walau anna qur'ani, ai wannan qur'ani da a ce akwai qur'anin da Sun yi rabbi jibalu, za a iya tafiyar da duwatsu da shi. Aw quddiat bihi al-ard, ko a yanke zangon tafiyar wata guda a yi shi a safiya ɗaya ko a da a wuri ɗaya. Aw kullima bihi al-mauta, ko kuma a tashi da mace dan cikin abin da suka nema mai zai hana kai amfani da Qur'ani da inda gaske ka taso wani da Qusay ibn Hakim ibn Murra, wanda shi ya kwato Ka'aba daga hannun Jurhumawa, wato a Banu Khuza'a, shi ya kwato Ka'aba daga Banu Khuza'a ya dawo da ta hannun Quraysh. Kusayyi ka taso mana shi mana yana matattu, yana cikin matattu, mu tambaye shi da gaske Allah ya goma aw kullima bihi mauta, tunda an ce Annabi Isa ma ta da matattu, to ka taso mana da Kusayyi. To shine Allah ke ba wa Annabi haƙuri, yake ba su amsa. Da wannan Qur'anin, da akwai Qur'ani wanda za a ce a tafiyar da duwatsu da shi, sai da da abu ya bi abu ko a yanke zango da nisan tafiyar wata guda a yi shi sau ɗaya ɗaya. Aw kullu da bihi mauta, ko kuma a yi magana da wata ce to lakana hadha Qur'an, shi ne jawabi. To ba wannan Qur'anin da ba mu ba, amma saboda ba lallai ne musu imani ba, bal ka ga ba haka ba ne, lillahi al'amru jami'a, dukkan lamari na Allah ne. Hakan ba zai iya ba da yaƙini in an yi za su musulunta. In ba su musulunta ba kuma bayan an yi halaka su ne, ko kuma ba ka yi a halaka su. Bal lillahi al'amru jami'a. Afalam yai'asil ladzina amanu, shin yalla masu imani kan ba su kai martaba, ba su kai makami ne yaƙini a zuci ba, suka ɗore tsammanin cewa wato suka tabbatar, domin al'ilmul yaqin shi ke ba da ya'asu min aksi. In dai kana da yaƙini kan abu, to ka kai na tsammani da akasin abin da shi ne yaƙini, shi ne reality, shi ya kawo ya'asu. Afalam yai'asil ladzina amanu, shin bai bayyana ilimi na yaƙini ga masu imani sun san cewa Allah ya sha'ul da Allah ya ga dama lahadan nasa jami'an, da ya ce da mutane gaba ɗaya ko da mu'jiza ko ba ta ba. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Wayannan kafirai ba za su gushe ba ko da yaushe saboda mugun aikinsu, wato bala'i na sauko musu lokaci lokaci, kamar yadda ya sauka tsawa ya sauka ma'arbar dan uwan Labid ibn Asam, wanda muka faɗa, wanda ya zo ya ce zai musulunta da sharɗin a rubuta yarjejeniya in annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam shi ne zai gaji wannan tsari. To annabi ya ce wannan na Allah ne, shi zai sa da ya ga dama. To sai yana nuna wani cewa zan ba shi da hira, yana cikin magana ka zo tuƙi ka afka wani ta'adda kan rayuwar manzon Allah sallallahu a cikin wannan yanayi sai tsawa ta sauko ta halaka shi. To shi ne ba za su gushe ba, haka zai riƙa faruwa da su, ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura saƙon su masa wa'azi ya ki, shi ma haka ya faru da shi, ko yahudin da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam a ila huwa min zahabin aw fidda, shi ma ko wanda a cikin su dai wanda in ya faru to a auta hullu qariban min dari, ko kuma tsawar ko azabar ta sauka kusa da garinsu, ko kuma kai ta hullu qariban min dari, kana ta faɗaɗa daular ka har ta ciyo zango da zo kusa kusa da garin Makka kafin Fathu Makka, hatta ya ce wa billah wa billahi a nan Fathu Makka ne, kafin ran da Allah zai baka nasara ka zo ka ci Makka ɗin gurungun, hatta Allah ya cika maka alƙawarin ka, har ka zo kana cewa alhamdulillahi wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda la sharika lahu wa la sharika lahu, hatta ya ce wa billah inna Allah sai Allah la yukhlifu al-mi'ad, baya saba alƙawari.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب؟
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. Ba kanka aka fara izgilanci wa annabawa ba ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, Kafin kai ma duk annabi ba a taɓa turo wani annabi ba face kafiransu sun masa izgilanci. Da haka wannan wargi da izgilanci da suke kai haƙuri. Wala kada haƙiƙa ustuziya bi rusulin, an yi izgilanci wa manzanni min qablika, kafin kai, min qablika, fa amlaitu lil ladina kafaru summa aqastuhum, sai na jinkirtar makafirai, wato na ba su jinkiri su ci gaba da kafirci, su ci gaba da abin da suka ga dama. Inna Allaha la yumli lil-zalim hatta idza akadahu lam yaflitu. Falamma qala dhalika tala qawluhu ta'ala: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akada al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan ba da jinkiri ma azzalimi kafiri, ko ma kafirin, ko da ba azzalimi in yana zaluntar jama'a, Allah yakan ba shi jinkiri har sai in ya kama shi ya danƙe shi, to nan bai sai ya kwaci daga dankar Allah ba. Inna bashara rabbika lashadid. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗin Allah cikin suratul Hud alaihi salam: wa kadhalika akhdhu rabbika, haka kamu Ubangiji da yake idan aka alqura, in ya kama alƙaryatu azzalimai wa zalimin, inna akhzahu, sani kamu Ubangijinka, alimu shadid, kamu ne mai raɗaɗi kuma mai tsanani. Fa'amlaitu lillazina kafaru, na jinkirta waɗannan kafirai, sun kuma a kastin daga baya na kama su, waɗanda suka yi gidanci wa manzanni. Su ma waɗannan naka haka zan musu jinkiri har sai ran da na kama su a Badar na miƙa maka su. A fakai fa kana iqa, ya ka duba ka gani ya kamu na yawan zu, wato ya kamu na ya faru da kafiran annaba tun daga Annabi Nuhu har zuwa lokacin Annabi har zuwa lokacin da sallallahu alaihi wasallam. To su ma haka zan kawo su.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن هو قائم شيء ala kulli nafsin bima kasabat, ashe Allah ba shi ya kamata su ji tsoro ba, su daina wannan wargi wanda yake tsema kowace rai yana ƙididdige abin da take aikatawa kuma zai mata sakamako a kai. Irin wannan Allah ba shi ya kamata su tsoratar shi su kuma kaɗaita shi ba. Wa ja'alu lillahi shuraka, maimakon su ji tsoronsa sai zo suna haɗa masa tarayya subhanahu wata'ala da gumaka. In suna labbaika, suna labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka illa sharikun huwa laka tamliku huwa ma malakaka. Wai Allah, in sun zo aikin hajji, Allah mun amsa kiranka na aikin hajji, baka da wani shariki sai sharikin da yake naka ne, kai ka zaɓi a danka, wai kuma kan su tamliku huwa ma malakaka, kai kuma da gidankin ba shi yawan da ke ba. A'udhu billahi. Wa ja'alu lillahi shuraka qul, ka gaya musu sammuhum, ku kira gumakan, ku kira su ku ji su wane ne suka zama shuraka'un lahi, a'udhu billahi, cikin mamlakarsa ko a ƙasa ko a sama, su wane ne, ina suke, ku kira su, sammuhu, ku kira sunayensu. Idan musulmi suna addu'a suna ya Allah ya Allah, su kuma suna kiran nasu Allah ya Allah ya Allah, wai tabbatan Allah ne. In musulmi suna ya mannanu ya mannanu, in musulmi suna ya azizu ya azizu, su kuma suna kiran nasu gunki ya Uzza ya Uzza.
Idan suna yaman nan yaman nan su ga ya kira wa malaka salisatul ukhra, har wanda aka ci Makka da yaƙi, aka je Khalid bin Walid, da aka je inda Uzza take, ya rubuta shi yana Uzza kufranaka la subhanahu inni ra'aytu Allah qad ahana. Yana Uzza, ni ba zan ce subhanaki ba, sai zan ce kufranaki, ka na kafirce ni ba na tsarkake ba, yau na ga yadda Allah ya wulaƙanta ki. To sammu, ku kira su, ku kira alloli in sun isa su amsa, su ce suna da musharaka da Allah a halittar sama ko a halittar ƙasa. Ma ashhadtu khalqa as-samawati wal arda wala khalqa anfusihim wama kuntu muttaqizal mudillina abada. Allah ce lokacin da na halicci sammai da ƙasai, ba wai su taya ni ba, su zama suna wurin suna gani na halitta ba, ban ba su da ba, ban ba su da ba. To ta ina za su zama shuraka wa Allah? Sannan ku kira su, an tunabbi'una bima la ya'lamu fil ardi, ko kuna ganin za ku ba wa Allah labarin wani abin da bai sani ba a bayan ƙasa, cewa shi bai san yana da shariki ba, amma ku kun san akwai wani billahi. An bi zahirin min alqawli, ko kuma da bayyanan zance, bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum. Wannan ba wani abu ba ne, ba haka ba ne, kai dai kai an ƙawata wa kafirai makircin su, ko makirci shine kafirci, an ƙawata musu kafircin su, wato haɗa wa Allah tarayya da suke, wato shedan kenan ya ƙawata musu, ko kuma abin da ya gudana na kaddaran Allah ya ƙawata musu wannan abin da suke. Wasaddu anis sabili, a nan wato Hamza ibn Yaqub az-Zayyat da shi da Kisa'i suna karantawa wa suddu anis sabili, wa suddu da rufu akan sabili, an kafa kenan akan bal zuyyina bina'an al-majhul kenan, wato ya zama an gina shi kan majhul, yadda bal zuyyina haka wa suddu an tare su. In kuma wasaddu yadda sauran malaman kira ke karantawa wasaddu an sabili, wato sun tare bayan Allah gaban hanya madaidaiciya, wa min illa wanda Allah ya dagar fa ma la yulna, ba za ka sa masa da shi da wani shi da shi ba. Masu neman jaddidi a da yawun Maulana Shehu radiyallahu anhu, mun jaddada musu abin da yake musu gaba ɗaya, da kuma mu muridai da wanda suke muƙaddamai a ciki da masu yi laki sheya musu gini insha Allah. Allah mana gafara, Allah ya jikan mu da jikan iyayenmu da iyayenmu, Allah ya jikan musu maza da mata da yau da Allah ya biya bukatun da iyayen musu maza da musu da su Allah ya mu insha Allah kara masa lafiya, Allah ya musu duk da yake ciki na wahala da matsi da rashin lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake gabatarwa a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da Dr. Bashir ya karantar da mu, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.